Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna muka ɗauke wannan farali na sallar Juma'a. Fatar ya Allah ka karɓa muna, ya Allah ka ba mu lada, ya Allah ka taimake mu ka biya mana buƙatocinmu. Kamar da muke ƙara godiya ga imam da ya gabatar mana wannan huɗuba, fatar Allah ya sanya wannan aiki na alkhairi a cikin kyakkyawan mizan hasanatihi ya rabbal alamin. Kamar da muka ji, huɗubar mu ta yau ta yi tsokaci game da wasu abubuwa, wasu zunubai guda bakwai. Zunubi fa duk idan Allah madaukakin sarki ya ce kada ka yi kaza, kada ka yi kaza, wannan abin Allah baya son shi, kuma yana iya zama sanadiyar shigan mutum wuta. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan abu kaɗan idan mutum yayi sake da shi, da yawa mutum wani zunubi bai ɗaukar shi da muhimmanci, amma sai yayi dalilin kai shi wuta shekara abin nan 70. Amma ku duba jama'a, wasu zunubai ne, wasu abubuwa ne Allah mada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisance su, saboda suna me? Suna halaka mutum, su halaka shi halaka ba karama ba, almubiqat halaka. Malamai suka ce wannan hadisi wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito a cikin ingantattun littafansu, suka ce wannan an ƙara ba da muhimmanci ga waɗannan abubuwa domin mutum ya nisance su. Annabi da kanshi ya kira waɗannan zunubai ya ce masu halakasuwa, sannan ya fitar da su waɗannan guda bakwai duk daga cikin manya-manyan zunubai. Jama'a, manya-manyan alkaba'ir, manya-manyan zunubai sun fi guda 70. Imamu Zahabi ya kawo manya-manyan zunubai a cikin littafin shi alkaba'ir, amma duk da haka cikin kaba'ira ɗin ma aka sake fitar da wasu guda bakwai waɗanda suka fi halaka, waɗanda suke halakar da mutane. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabban shi ya ce ku nisanci wanda suka ce waɗanne zunubai ne ya Rasulullah masu halaka mutum nan da nan? Sai ya ce guda bakwai ne. Na ɗaya shine shirka da Allah, haɗa Allah da wani. Mun ji shirka ita ce laifi ɗaya da idan mutum ya mutu yana yin shi Allah bai gafarta mashi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana iya yafi komai, amma idan mutum ya mutu yana shirka, lalle Allah sai ya kona shi a cikin wuta, saboda inna shirka la zulmun azim. Haƙiƙa shirka ba ƙaramin zalunci ba ne. Shirka da ita da nau'ukanta, shirka ta riya, shirka ta haɗa Allah da wani, shirka ta tsafi, shirka ga ta nan kala-kala, wadda al'umma da yawa sun faɗa cikin wannan, sai wanda Allah ya tsare. Fatar Allah ka tsare mu da wannan sharri da wannan musiba ta shirka. Sai na biyu a gurguje, as-sihir, yin sihiri, tsafi, wanda ko shi wani nau'i ne na me, na yin shirka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda banna ta irin sihiri da irin mai sihiri yake fariquna bainal mar'i wa zawji, suna rabawa tsakanin mata da miji. Idan mutum saboda hasada an ga yana da kuɗi ko ya fara samun arziki, a yi ƙoƙarin a halaka shi, a yi mashi sihiri ya lalace. Allah maɗaukakin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa da sihiri shine na biyu cikin manyan manyan zunubai masu halaka mutum. Na uku fa, na uku shine kashe rai. Wace irin rayuwa? Na uku shine riba. Riba, riba, Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Riba dai wadda ita ta da baibaye al'amarin kasuwancin mu, wannan cin riba. To don haka yana cikin manya-manyan zunubai, fatar Allah ke yashe mu. Sai kashe rai, kashe rai wanda Allah ya hana mutum ya yi kisa. Allah ya gaya muna a cikin Alƙur'ani cewa duk wanda ya kashe rai ɗaya kamar ya kashe al'umma baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya muna, wallahi kashe ran mutum musulmi guda ya fi nauyi a wajen Allah fiye da Rusa Ka'aba. Ku duba darajar Ka'aba. Amma yanzu rayuwar ɗan adam ta zama ba komai ba. Da ka buɗe kafafen yaɗa labarai, nan an yi kisa, an kashe mutum uku, nan mutum 10, nan abin da mutane ba su abin nan ba, duka wannan musiba ta da baibaye jama'a musulmi, sai wanda Allah ke yi. Fatar wannan bala'i, ya Allah ka yi muna maganin shi. Na huɗu muka ce, na uku shine cin riba, na huɗu shine kashe ran da Allah ya hana a kashe. Sai na biyar shine ƙazafi. Ƙazafi ga mina ne almuhsanat, ta mata waɗanda Allah ya me ya wanda suka kame kansu, suna jin tsoron Allah, ba su zina, mutum saboda hasada, saboda ƙiyayya kawai ya musu ƙazafi. Mu duba irin wannan girman ƙazafi lokacin da wasu da munafukai da wasu waɗanda zuciyarsu a wannan lokacin ta yi rauni suka wa Sayyidatina Aisha ƙazafi na zina. Irin yadda al'umman musulunci da manzo sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin damuwa saboda wannan al'amarin na ƙazafi da aka wa Sayyidatina Aisha. Mu duba suratul Nur ta sauka, ayoyi suka sauka na irin aibin ƙazafi da kuma hukuncin wanda ya yi wa mutane ƙazafi, wanda muka ga idan mutum ya wa wani ƙazafi da zina ko na kore cewa bai da uba ko wani abu, za a yi mashi bulala 80. Jama'a, ya shidda shine cin dukiyar maraya. Mun ga cin dukiyar maraya ba ƙaramin al'amari ba ne. Allah madaukakin sarki ya ga mana a cikin Alƙur'ani waɗannan da suke cin dukiyar marayu zulman saboda akan zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce wallahi wuta ce suke ci, kamar sun ɗauko garwa shine suna sa abin nan. Don haka amma yanzu sai ka ga a wurare, a kotuttuka, a wurare da dama ba a kula ba, ba a kula ba. Idan ka je shari'o'i, musamman kotuttuka na musulunci, zaka ga cin abin nan shari'o'i na wani an bashi amana, an bashi wasiyan marayu ya cinye. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Na ƙarshe wanda shi ne shidda, amma na ƙarshe a ƙirgar da muka yi shine gudu ranar jihadi. Ana jihadi fi sabilillah na ɗaukaka kalmar Allah, jihadi tsakanin maƙiya da al'ummar musulmi, mutum saboda son rayuwa da son kanshi da son ranshi ya gudu ya bar al'ummar musulmi, saboda shi rayuwar shi ta fi ɗaukar kalmar Allah. To wannan yana cikin manya-manyan zunubai. Jama'a, idan muka duba rayuwar mu ta yau, wani abu ne wannan al'umma bata fada a cikin sa ba? Dan shi ne abubuwa rashin lafiyoyi da bala'uka da tsadar rayuwa da tashin hankali ya zo ya dabaibaye muna. Me makoma? Shine makoma Allah madaukakin sarki. In muna son Allah ya yi muna, to wallahi sai mun koma ma Allah. Waɗannan zunubai da masu kama da su, mun koma ma Allah da istighfari da tuba gare shi. Allah madaukakin sarki cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Don haka mu koma ma Allah ga istighfari, mu tuban mu Allah da cewa idan muka tuban mu Allah, lalle Allah ne yayi alƙawarin zai tuban mu, zai karɓi tuban mu. Fatar Allah ka mun tuba, Allah mun tuban maka, Allah ka karɓi tuban mu, Allah ka yaye muna bala'i, Allah shugabannin mu ya Allah, Allah ka daidaitar da su da abin da daidai, ka ba su yin aikin daidai ya rabbul alamina, domin mu samu ganin daidai a rayuwar mu ta yau da kullum. Abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladashi, kuskure ya Allah ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.